رمضان يا شهر الهدى والنور والبركات، كم نحن فيك بحاجة لتراحم وعظات. يا جسرنا الممتد في ألق إلى الرضوان. يا
الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baraka yin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Alhamis, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1442, da kuma shine ya zo da 15 ga watan 4 miladiya ta 2021. Majalisin mu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wadda mun ɗauko tafsirin farkon Alkur'ani mai girma. Jiya cikin ikon Allah mun tattauna akan wasu sunaye da sifofi da Allah madaukin sarki da kanshi ya kira Alkur'ani mai girma a cikin shekaran kanshi Alkur'ani, wanda ya sa muka kawo sifofi kusan guda 55, wanda muka ce malamai masana Qur'ani sun tabbatar da cewa wayannan sunayen, wayannan sifofin suna iya zamantowa sunaye ne na shi littafin Allah mafi tsarki, kuma sannan suna iya zamantowa sifa ne na shi Alƙur'ani mai girma. Daga cikin mun ce Qur'ani shiriya ne, Qur'ani haske ne, Qur'ani abin karantawa ne, littafi ne mabayani, yana bayani daki daki. Allah madaukin sarki a cikin suratul Isra aya ta 106.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
A cikin suratul Isra aya ta 106, Allah madaukin sarki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qur'anan, shi wannan alqur'anin, faraqnahu ala nas ala mukfin. Allah ya ce mun rarrabe shi ga mutane, abin karantawa ne wanda muka saukar da shi daki daki ga mutane. Allah ya ce wa nazzalnahu tanzila, kuma sannan daki daki, ɗaiɗai, daban-daban, matakai daban-daban muka sauke shi, sannan yana rabe rigima na. Duk.